Saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa wani kamfanin bincike da kuma dashe a ƙwaƙwalwa da Elon Musk ya kafa ya ce ya samu amincewar mahukunta don gudanar da bincikensa na farko akan ɗan adam. An yankewa jagoran wata ƙungiyar masu ra'ayin riƙau hukuncin ɗaurin shekara 18 a gidan yari a Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta gargaɗi nahiyar daga barazanar da take fuskanta tsakanin manyan ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin gogayya da juna domin ganin sun yi tasiri a nahiyar. A Najeriya, ƙwararru a ɓangaren tsaro na jan hankali kan gargaɗin hukumar tsaro ta DSS kan wasu da take zargi suna shirin tayar da zaune tsaye a lokacin bukukuwan mika mulki a ƙasar.
In dai har aka hitar da irin wayannan bayanan, aka kuma nuna wayanda ake tunanin cewa suke da hannu a cikin su, to sai jama'a su yi kafa kafa, su kuma yi ma kawunansu da 'ya'yansu da duk wani wanda ke tare da su hannunka mai sanda.
Kafin wani da ma wasu rahotannin, sai na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Alamomi na nuna cewa fadar gwamnatin Amurka ta White House da jam'iyyar Republican na gab da cimma yarjejeniyar ƙara yawan kuɗaɗen basussukan da ƙasar ke karɓa domin a samu damar ci gaba da ayyukan gwamnati. Majiyoyi masu kusanci da ɓangarorin da ke tattaunawa sun ce ana gab da ɗinke saɓanin ra'ayi da samar da mafitar ceto ƙasar daga fadawa cikin ƙangin matsin tattalin arziki.
With just one week left until Treasury officials said.
Wakilar BBC ta ce ana dai cikin yanayi na matsin lamba kan a cimma yarjejeniyar ƙara kuɗaɗen da ake karɓa na dala tiriliyan 31 da miliyan 5 kafin kuɗi ya ƙare a asusun baitulmalin ƙasar nan da mako guda. 'Yan sanda a Japan sun garkame wani mutum da ake zargi da kai harin bindiga da wuƙa da ya sanadin mutuwar mutum huɗu, ciki har da 'yan sanda biyu. An kama mutumin a wata gona da ke kusa da birnin Nakona a tsakiyar Japan inda aka aikata kisan. Shaidu sun ce maharin ya caka wata mata wuƙa sannan ya harbe ɗan sanda lokacin da suka iso inda ya aikata kisan farko.
But we don't know why he had done this.
Wakilar BBC ta ce sai dai har yanzu ba a iya tantance abin da ya sa ya kai wannan hari ba. Japan dai ba ta fiye samu masu aikata irin wannan laifi na harbi da bindiga ba. Domin ko a tsawon shekarar da ta gabata bai fi sau huɗu aka samu mutane da suka aikata kisa ta hanyar harbi ba. Wani kamfanin binciken ƙwaƙwalwa da Elon Musk ya kafa ya ce ya samu amincewar mahukuntan Amurka don gudanar da bincikensa na farko akan ɗan adam. Kamfanin na Neuralink ya bayyana binciken da muhimmin mataki na farko, amma bai ƙarin haske akan binciken nasa ba. Kamfanin na aiki ne kan yadda za a riƙa sa wata na'ura a cikin ƙwaƙwalwa domin taimakawa masu fama da shanyewar jiki da makanta da kuma taimakawa wasu nakasassu kan yadda za su iya aiki da kwamfutoci. Kamfanin ya ce yana son a yi amfani da fasahar da za ta zarta aikin da jikin bil'adama ke yi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta sanya takunkumi kan wani mutumin Rasha wanda ta ce shi ke jagorantar mayaƙan Wagner da ke ayyukansu a Mali. Ma'aikatar Baitul Malin Amurka ta ce Ivan Maslov babban jigo ne a harkokin ƙungiyar Wagner a duniya. Ta ce Wagner babu mamaki suna amfani da zamansa a Mali wajen ruɓanya ƙoƙarin tattara makamai da kayayyakin yaƙi da Ukraine. Sannan ta zargi ƙungiyar ta Rasha da shigar da na'urorin kakkaɓo makami mai linzami ga dakarun RSF a Sudan. A farkon wannan shekara Amurka ta ayyana Wagner a matsayin ƙungiyar da ake haya domin aikata manyan laifuka a ƙasashen duniya. Ƙungiyar ta jima tana taimakawa Mali a yaƙi da gwamnatin ke yi da mayaƙa masu kaifin kishin Islama. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta gargaɗi cewa nahiyar na cikin barazanar kasancewa wani filin daga tsakanin manyan ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin gogayya da juna domin ganin sun yi tasiri a nahiyar. Shugaban ƙungiyar Musa Faki Muhammad ya ce dole Afirka ta jure wa abubuwan da za su biyo baya kan ƙaruwar hamayya tsakanin manyan ƙasashe a kanta, wanda a cewarsa ke barazanar haifar da sabon yaƙin cacar baka. Ƙasashe irin su China da Rasha da Amurka a wannan shekara duk sun aiko manyan jami'an diflomasiyya a Afirka. Yanzu haka ma akwai ministan harkokin wajen Ukraine da ke rangadi a Afirka. Gargaɗin shugaban na ƙungiyar na zuwa ne a cikin bikin shekara 60 da kafar tarayyar haɗin kan ƙasashen Afirka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai rahotanni. Za mu soma daga Amurka, inda aka yankewa jagoran wata ƙungiyar masu ra'ayin Riƙau hukuncin ɗaurin shekara 18 a gidan yari saboda rawar da ya taka a lokacin da magoya bayan Donald Trump suka kutsa cikin majalisar dokokin ƙasar a watan Janairun shekara ta 2021. Wannan dai shine hukunci mafi tsawo da aka yanke kawo yanzu dangane da kutsawan da mutane suka yi domin dakatar da zaman gabatar da shaidar nasarar shugaba Joe Biden. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Duk da cewa Stewart Rhodes bai shiga cikin ginin Majalisar Dokokin Amurka ba a ranar da magoya bayan Donald Trump suka kutsa ciki, amma masu gabatar da ƙara sun yi zargin cewa tsohon sojan Amurkan ya mai da kansa tamkar janaral na fagen daga. Shi ne dai ya kafa ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi da ake kira Oath Keepers, wadda ta koma ƙungiyar da ke matuƙar goyon bayan shugaba Donald Trump. Gabanin ranar 6 ga watan Janairu, ƙungiyar ta adana makamai a cikin wani ɗakin otal a makwabciya Virginia. Sai dai lauyansa Edward Tapley ya ce za su ɗauka ƙara.
I think that this case was all about the weaponization of speech by the Department
Ya ce ma'aikatar shari'a ta yi amfani da bayanan da Stewart Rhodes ya yi wa jami'an 'yan sanda a matsayin hujja, kuma abu ne da ya furta, ba wai ya aiwatar da su ba ne. Kuma wannan shine abin da ake kira 'yancin tofa albarkacin baki. A don haka za mu ɗauka ƙara. Sai dai alkalin da ya yanke hukuncin ya yi watsi da maganar cewa Rhodes prisoner ne na siyasa. Mai shari'a Amit Mehta ya ce Rhodes mutum ne mai wayo da kwarjini da kuma tursasawa, a don haka yana da haɗari. Ɗaruruwan mutane ne aka kama a tarzomar da ta faru a Majalisar Dokokin Amurka. Sai dai Donald Trump ya ce idan aka sake zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa, zai iya yi wa kaso mai yawa na waɗanda aka samu da laifi yafiya.
An gaida Raliya Zubairu. A nan kuma mai ba wa shugaban Najeriya shawara kan tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, ya ce ofishinsa bai da masaniyar ko akwai dakaru na musamman na Birtaniya a ƙasar suna aiki a asirce. A ranar Talata ne dai wata jaridar Birtaniya ta fitar da wani rahoto cewa dakaru na musamman da aka fi sani da SAS na aiki a asirce a ƙasashe 19, ciki har da Najeriya, tun shekara ta 2011. A hirarsa da Haruna Shehu Tangaza, Janar Monguno ya fara ne da amsa tambayar da Haruna ya yi game da irin shawarwarin da ya ba shugaba Buhari a tsawon shekaru 8 na mulkin su. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku wannan tattaunawa. To har wa yau a Najeriya, ƙwararru a ɓangaren tsaro sun yi tsokaci akan gargaɗin da hukumar tsaron ƙasar ta farin kaya DSS ta yi akan wasu da take zargin suna shirin tayar da zaune tsaye a lokacin bukukuwan miƙa mulki da za a yi a wasu jihohin ƙasar. A wata sanarwa da ta fitar, kakakin hukumar ya ce mutane suna son yi wa aikin jami'an tsaro na kasu ne tare da kuma tare da hankalin jama'a su jefa tsoro ga 'yan ƙasar a lokacin. Ko me yasa hukumar take irin wannan gargaɗi maimakon ta cafke mutanen da take zargi? Badamasi Abdulkadir Muktar ya tattauna da Dr. Kabiru Adamu, ƙwararre akan harkokin tsaro a Najeriya da yankin Sahel.
Wato hukumar tsaro na cikin gida an kafa ta ne da muradin cewa duk wata matsala wadda za ta taso na tsaro na cikin gida tana iya tattara bayanai ta kuma yi amfani da bayanan tattara wurin hana matsalar ta shafi tsaro na ƙasa. To a da tsarin da muke da shi a Najeriya an kafa shi ne akan hannunka mai sanda da kuma amfani da ƙarfi don a tsoratar a kuma hana wani wanda yake son ya yi laifi don ya yi. Shi yasa akai-akai za ka ga su irin wayannan ɓangarori irin su SSS ɗin sun fitar da bayani don ya zan hannunka mai sanda ko horo ga wani ma wanda yake misali yake da niyyar yi don kar ya yi. Haka ma za ka ga hukumar 'yan sanda akai-akai sun yi wani abu da ake ce ma show of force, za su jera motoci da makamai a bi titi don a tsoratar da ma wani wanda yake da buƙatar yi. Wannan shine babban dalili na abin da yasa akai-akai suke gudanar da wannan.
A Najeriya ne ake fitar da irin waɗannan bayanai da gargaɗi kan tsaro, ko kuwa al'adar jami'an tsaro ce a duniya baki ɗaya?
Akwai ƙasashe da yawa wayanda suke da irin wannan manufar na amfani da wato tsoratarwa ko nuna ƙarfi don abin da ake cewa ciza tsakuwa don aya ta tsorata. Na akwai ƙasashe da yawa a duniya wanda suke da irin wannan tsarin, amma yawancin ƙasashe wanda suka ci gaba sun baro irin wannan tsarin a baya. Yanzu tsari ne na amfani da tattara bayanai, amfani da basira Tabbatar da cewa an tantance shi wannan bayanin kuma an yi amfani da shi wurin ɗaukan matakai na kamawa da kuma hukuntar da wanda ake da laifi. To a nan Najeriya abin da ya haɗu ya haɗa da misali irin shi manufar shine kasancewa a ɓangaren siyasa ta zo ta yi katutu a cikin shi har harkar tsaron. Ma'ana, jami'an tsaron wani lokaci suna ɗan kafa-kafa na kama wayansu saboda kasancewa suna da iko ko suna da alaƙa da wani abu wanda yake da nasaba da ko addini ko ƙabilanci, wayanda saboda kasancewansu idan aka taɓa su to kusan an taɓa al'umma da suke shugabanci kenan.
To me ya kamata jama'ar gari su yi idan aka sama irin wannan yanayi?
To ga jama'a, in dai har aka hitar da irin wayannan bayanan aka kuma nuna wayanda ake tunanin cewa suke da hannu a cikin, to sai jama'a su yi kafa kafa su kuma yi ma kawunansu da 'ya'yansu da duk wani wanda ke tare da su hannunka mai sanda. Don misali yadda na ambata, ba za a iya kama manyan ba, to amma su ƙananan wanda ake amfani da su ake ingiza su je su za a kama su kuma za a hukuntar da su. So gudun haka, in ka ji irin wayannan bayanan sai ka jawo na kusa da kai, 'ya'yanka, ma'aikatanka, ka faɗakar da su ga fa abin da ke faruwa, ku yi taka tsantsan.
Dr. Kabiru Adamu, ƙwararre akan harkokin tsaro a Najeriya da kuma yankin Sahel. To yanzu bari mu saurari tattaunawar da Haruna Shehu Tangazaye da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, kan irin shawarwarin da ya ba shugaba Buhari a tsawon shekara 8 na mulkin su.
Na ba shi shawarwari kala-kala. Kai ma ka san ba zan iya fita in gaya maka wannan da wannan, amma ɗaya guda ɗaya da ta yi tasiri, akwai abin da muka yi da maƙotanmu Cameroon tun rasuwan shugaba Ahmadu Ahidjo, wato zaman manja da doya muke da mutanen nan. Amma akwai abin da shugaba Buhari bai ma cika shekara 2 ba a ofis ya sa nai, saboda haka yanzu akwai ƙauna matuƙa tsakaninmu. Ƙasashen su Jordan, su Misra da sauransu, mun samu ci gaba a harkar mu'amala da su. Cikin gida mun fito da kitabi kala-kala a kan inda za a gyara sha'anin tsaro. Shugaban ƙasa ya sa hannu a takardan Terrorist Prevention Act, kuma wannan abin shi yasa daga baya muka zo muka kafa wannan National Counter Terrorist Center.
Amma akwai wasu ƙalubalai, matsaloli da ka ci karo da su a lokacin wannan aikin naka?
Wannan dole, irin aikin da nake yi, dole in samu mutane wanda ba za su ji daɗi da wayansu abubuwan da muke yi ba, kamar sha'anin end user certificate, wannan takardan da ake buƙata daga ofis ina in kana so ka kawo abubuwa cikin ƙasanmu, kuma mafi yawancin abubuwan da ake so a kawo miyagun kayayyaki ne. Saboda haka mutane da yawa ba su ji daɗi ba, don kila a baya kawai inda suka ga dama suke yi, amma da na zo ni kuma sai kawai na ce ba wanda zai laɓe ƙarƙashin ma'aikata na su samu wayannan abubuwa. Definitely wannan abin ya tada mutane da yawa hankali, amma ba abin da zai sa in yi nadama ba. Na an yaƙe ni ƙwarai da gaske.
Kamar waye yaƙe ka?
A ba zan iya gaya maka ba. In na ce yaƙi, akwai yaƙin mutum da mutum, akwai yaƙin ƙungiya da mutum, yaƙin ƙungiya da ofis.
Da cikin gwamnati kenan.
Eh to, dole a samu wannan, don in na yi abin da suka so in yi, na saba shugaban ƙasa, aikin amana ce.
Akwai matsalar karuwar ko kuma yaduwar makamai a hannun ɗaiɗaikun jama'a waɗanda ba jami'an tsaro ba da aka ga ta karu. Wannan na nufin kamar ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro bai yi aikin sai da ya kamata ba kenan.
Wannan kuma shekaru 2 da suka wuce mun kafa akwai ofis na hana ƙananan makamai shigowa ƙasanmu, kuma a cikin shekaru guda biyun nan mun rage, ba mu soke wannan abun ba ga baki ɗaya, amma mun rage. Wannan abun yana buƙatar haɗin kan al'umma, domin koya kai in al'umma ba sa fitowa suna ba da bayanai game da waɗanda suke kawo wayannan kayayyakin, ba inda za mu yaƙe su.
Wata jarida kwanan nan tana cewa an gano cewa sojan Burtaniya na musamman sun daɗe kusan shekaru 10 suna aiki a asirce a cikin iyakokin Najeriya. Ko kuna da wannan labari?
Ni ban da wannan labarin don bata zo ofishina ba. Kila wayansu jami'an sun samu, amma ba wanda ya kawo min.
Amma kun samu rahoton?
Ni ban samu ba.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya kenan. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu ƙarin labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni da kuma na kasuwanci. To madalla, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga zababben shugaban Najeriya mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu da ya kiyaye haƙƙin ɗan adam a ciki da wajen ƙasar bayan kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun nan. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne a jerin wasu ɓangarori da suka shawarci Tinubu da ya kula da su kan haƙƙin ɗan adam da ya kamata gwamnatinsa ta kiyaye. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta shawarci sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta baiwa wasu ɓangarori biyar da suka shafi kare haƙƙin ɗan Adam muhimmanci da zarar ya kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki. A sanarwar da jami'in da ke kula da bincike na ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch a Najeriya, Mr. Anete Iwang, ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya kare haƙƙin talakawa a wuraren da ke fama da rikice-rikice tare da mutunta 'yancin faɗar albarkacin baki na 'yan jarida, sai kuma batun kare haƙƙin waɗanda suka rasa matsugunansu ko gudun hijira da aiwatar da manufofin ƙasashen ƙetare da suka jibinci haƙƙin ɗan adam. Ta kuma ƙara da cewar ganin yadda Tinubu zai karɓi Najeriya cike da rashin tabbas, musamman ta fannin ƙaruwar talauci da rashin daidaito da taɓarɓarewar tsaro da take haƙƙin fararen hula da na siyasa, akwai buƙatar jan hankalin Bola Ahmed Tinubu ya kula sosai da haƙƙin ɗan adam a dukkan abubuwan da zai yi da zarar ya ɗare mulki. Haka zalika, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ƙara tunatar da Bola Ahmed Tinubu ya tuna da alkawarin da ya yi a lokacin da yake neman ƙuri'a 'yan Najeriya cewa zai kare rayuka da dukiyan al'ummar ƙasar, shine zai kasance ɓangaren da gwamnatinsa za ta baiwa kulawa ta musamman. Sannan ta ce dabarun da zai amfani da shi wajen samun nasarar yin hakan shine sai ya fitar da 'yan Najeriya daga talauci tare da samar musu da muhimman abubuwan more rayuwa da yin adalci ba tare da nuna wariya ta addini ko kabilanci ko ɓangaranci ba. Human Rights Watch ɗin ta ce a halin da ake ciki na yadda Najeriya ta gaza fitar da 'yan ƙasar daga talauci, musamman gaza haɓaka tattalin arzikin ƙasar, na ga cikin dalilai da shugaban ya kamata ya mayar da hankali kan waɗannan ɓangare don ganin an samu nasarar hakan. Human Rights Watch ɗin na faɗar haka ne a daidai lokacin da hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce akwai kusan 'yan Najeriya miliyan 133 da ke fama da talauci. Nan gaba a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki ne ake sa ran za a rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya tare da mataimakinsa Kashim Shettima. Za a yi kuma yi rantsuwar ne a daidai lokacin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasar na 2023 ke ci gaba da sauraron shari'ar kalubalantar sakamakon zaɓe da hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya nasara. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai Rabi'atu Kabir Runka ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Gwamnatin Najeriya ta amince bankuna su riƙa samar wa al'ummar ƙasar katin cirar kuɗi mai ɗauke da lambar katin shaidar zama ɗan ƙasa ba tare da ƙarin kuɗi kan kuɗin da ake caji na katin cirar kuɗin ba. Ministan Sadarwa da Fasahar Tattalin Arziki na Najeriya, Dr. Isa Ali Pantami ne ya bayyana wa manema labarai hakan a wajen taron Majalisar Zartarwa na ranar Laraba a Abuja. Pantami ya ce duk da dokar da ta samar da katin shaidar zama ɗan ƙasar ta 2007 ta wajabta wa 'yan Najeriya ne mallakar lambar shaidar zama ɗan ƙasa kaɗai, amma yawan buƙatar katin ta yi yawa. Mata da ke ɗinkin zannuwan gado na kokawa da rashin kasuwa a wannan lokaci. Aisha Aminu mai sana'ar ɗinkin zanin gado ce a jihar Kano. Ta shaida min kasuwar babu yabo ba fallasa.
Alhamdulillah, kasuwa tana tafiya, mun gode wa Allah. Farashin yadi na ƙasar waje, wato American Bedsheet, ya yi tashin da gaskiya ba ma a siyo shi a ɗinka a ajiye, sai dai idan wanda ya san shi yake so ya faɗa maka sai ka siyo ka ɗinka mishi. Ya yi tashi sosai. Sauran yadiddika kuma su ma suna nan suna tashi yau da gobe. In ka je kasuwa ba ka rabo da ka ji cewa ya tashi. A baya kafin kasuwa ta ja baya kakan ɗinka zanin gado aƙalla ba a ƙasar ba a wata guda za ka yi ɗinka zanin gado 50, 40, amma yanzu Idan ka tara abin da ka ɗinka a wata, wallahi baya kaiwa 20. Ma wani lokacin dalilin 'yan bukukuwa ne yanzu haka da ake yi, wanda suke yin gudunmawa ko kuma za su yi bikin kanshi, shine ake samu a siya.
Ƙasar Jamus ta faɗa cikin matsin tattalin arziki sakamakon yawan ƙaruwar hauhawar farashi da ya damu ƙasar a watanni 3 na farkon wannan shekarar, kamar yadda bayanai a hukumance suka nuna. Masana sun ce mafi girman tattalin arziki na Turai ma ya samu mummunar koma baya sakamakon tsaiko da aka samu daga Rasha na samar da iskar gas tun bayan da yaƙin ta da Ukraine ya kamari.
To madalla, an gaishe ki Rabi a takabir ranka, yanzu kuma ga.